Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rigima ta daɗa ɓallewa tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya fito neman takarar gwamnan jihar Kano bai samu ba. Wannan rigima tasu ta ɓalle ne akan lashe zaɓen 2023 da Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, da ya yi. Bayan lashe wannan zaɓe na 2023 da Abba Kabir Yusuf ya yi, an bi hanyoyi da dama na murɗa-murɗa ta yadda za a yi a san yadda duk yadda za a yi a ƙwace wannan mulki daga hannun Abba Kabir Yusuf, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari. Inda mutane har suke cewa inda ba don Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba ya tsaya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, da tunin yanzu an karɓi zaɓen 2023 da ya samu damar lashewa a jihar Kano. Duk da haka dai mutane suna ta cece-kuce ɗin tabbas akwai wani abu da zai faru ranar rantsar da Abba Kabir Yusuf. To mu dai Allah isa dai alheri ne dai wannan abin dai da zai faru. To dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Wannan rigima da take shirin afkawa, duk da a yanzu ma zan iya cewa har ta afku. Duk da a yanzu ma zan iya cewa wannan rigima ta afku, sai dai a ce Allah ya kiyaye. Inda har mutane suna ta faɗa cewa wannan cece-kuce ɗin da ya jawo tsakanin Abba Kabir Yusuf da shi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba ƙaramar tashin hankali zai jawo a jihar Kano ba. Inda mutane suke cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutane suna cewa a da dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya nuna wa mutanen jihar Kano shi na Allah ne, a yanzu kuma ya yake irin wa'annan abubuwa don bai samu damar lashe wannan zaɓe na 2023 ba. Duk da dai mutane suna cewa ba a shaida 'yan siyasan nan, don a yanzu ma za ka iya ganin yanzu wani abun ya haɗa su kuma sun zo sun jone. Duk da haka dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai fuskantar ƙalubale yake yi a gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano mai ci a yanzu. Duk da bayan wannan ƙalubale da yake ta fuskanta a gurinsa, duk inda ya je za ka ga yana nuna wa wanda ya je gurin nasa da ya nesanta kansa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko zuwa gurin Bola Ahmed Tinubu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, sai da ya nuna wa Bola Ahmed Tinubu da ya daina shiga hurumin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka.